Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da rundunar 'yan sanda ta ce ta kama mutane shida da ake zargi da tada zaune tsaye da kuma kai hare-hare akan 'yan kasuwar waya ta Farm Center a jiya. 'Yan kasuwar sun ce suna ci gaba da irga asarar da aka tafka da kuma da aka farmaki 'yan kasuwar. Zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho, 'yan magana kan ce sai yayi. Wani zakara da aka cire masa kai ya ci gaba da rayuwa ba tare da kai ba har na tsawon watanni 18. Hukumar Hizba ta kama maza da mata a hotel, ciki har da wata mata aure mai 'ya'ya huɗu. Waɗannan da ma wasu na nan tafa cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Sai a gyara zama don jin gundarin shirin tare da ni Yusuf Bala Abdallah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu magana kan ce ka sha kallo. 'Yan kasuwar waya ta Farm Center na ci gaba da ƙirga asarar da suka tafka tun bayan da wasu fusatattun masasa zababurawa ɗauke da manyan makamai suka kai gagarumin farmaki ga 'yan kasuwar a jiya lokacin da kasuwar take tsaka da ci. A yanzu haka dai 'yan kasuwar suna ci gaba da irga gagarumin asarar da aka tafka baya ga saran wasu daga cikin 'yan kasuwar da aka yi. Ambasada Jamilu Gama shine shugaban kasuwar ta Farm Center, ya bayyana takaicin su kan abin da ya faru ga 'yan kasuwa tare da kira da gwamnati kan ta ɗauki matakin da ya dace na daƙile hakan a kasuwannin Kano, wanda ya ce matuƙar aka ci gaba da zuba ido to daba za ta iya gurguntar da kasuwanci a jihar Kano gaba ɗaya.
To alhamdulillah, abinda muke magana ba iya Farm Center ba, dukkan kasuwannin Kano, duk inda wata kasuwa take ba gurin taro bane gaskiya. Bai kamata a riƙa zuwa kusa da kasuwanni ana yin tarurruka na siyasa ba, ba kuma ina maganar iya wai kasuwar mu ba ko kuma iya taron jiya, kowane irin taro ma in dai za a yi shi kusa da kasuwanni, to kamata ya ba kasuwannin priority fiye da wannan taron, dan wannan taron bai kai wannan kasuwancin da ake gudanarwa a Kano ba.
Ambasada Jamilu Gama kenan, shugaban haɗaɗɗiyar kasuwar waya ta Farm Center da kenan Kano. Tun da fari dai an zargi ɗan siyasan nan Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura da cewar wai yaransa ne ake zargi da tafka wannan ta'asa a wani shiri da yake yi na siyasarsa a dab da wannan kasuwa. Ko da yake da AA Zauren ya bara a cikin wata tattaunawa da yi da gidan rediyon RFI, inda ya nisanta kansa da wannan ta'asa, inda ya ce ya mamaki a matsayinsa na AA Zaura wanda ba shi da wani aiki face kula da tarbiyyar matasa da fitattaka shaye-shaye da kuma kora harkar daba, inda ya ce ko kusa ko alama ba shi ya gayyato wannan matasa da suka yi wannan aika-aika ba. Shi ma ya ce an farfasa masa motoci sakamakon wannan garari da tashin hankali.
Dama ina faɗa akwai wasu a cikinmu, musamman 'yan siyasa, wanda ba su son wannan magana a daƙile harkar shaye-shaye ko a tsayar da harkar daba. To gashi maganar da nake yi kullum tana faruwa. Wannan ba shine farko ba. A wancan kakar zaɓe ta 2023 an tare ni, an faffasa mana motocin mu na kamfen, wanda mu a asali ma ba ma yawo da mutane masu makamai. Inda muna yawo da mutane masu makamai, da mun samu sun kare mu ko mun kare kanmu. Haka ta faru da mu saboda ba ma yawo da mutane masu makamai. Kuma su suna faɗa cewa wannan shine harka ko gishirin siyasa. Ni kuma na gaya musu, idan shine gishirin siyasa, to mu za mu yi siyasar mu lami.
Zuwa yanzu dai tuni rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta fitar da wata sanarwa ta musamman cewar ta kama mutane shida da ake zargi da ta da zaune tsaye da kuma ta da hargitsi. A cewar kakakin rundunar 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa. To wannan kenan. To yanzu kuma sai wata cikumar ɗa da kuma kitimilli da take faruwa kan mallakar filin 'yan bayar da ke unguwar Fagge a nan Kano. An dai jima ana ta takaddama kan mallakar wannan waje. Da yammacin yau ne dai wasu mutane daga cikin waɗanda suke da'awar mallakar wannan fili na 'yan bahead suka shigo da takardunsu na mallakar wannan waje da suka haɗa da certificate da kuma sauran takardu na biyan ground rate, kuɗin ƙasa da sauransu. Wanda takardun suka nuna cewar ko a wannan shekara da shekarar da ta gabata an biya wannan fili kuɗin ground rate kuma da certificate da sauran takardu na mallaka. Amma dai a mamakin waɗannan mutane shine yadda suka jiyo Sheikh Tijjani Bala Kalarawi yana yi wa gwamnan Kano godiya kan cewar ya mallaka masa wannan waje, inda waɗannan mutane suka bayyana mamakin su ganin cewar ko da za a ce wannan fili ya subuce daga hannunsu, wanda akalla sun kai su 700 da suke da awar mallakar wannan fili, to ya kamata a sanar da su ko kuma su ga wata alama, inda suka ce baya fa za ta iya haihuwa. Ga dai korafin waɗannan mutane.
Babban abin da ya shigo da mu a shekaran jiya, akwai wani taro da aka yi gidan gwamnati wanda wani malami, Malam Tijjani Bala Kalarawi, ya tashi yana ta'allaka cewa an ba shi filinmu na Embahead, wanda a gaskiya al'amari ba haka ba ne.
Guri na ƙungiya ne, association, mutane masu yawa, mutum kusan 700 da wani abu. Shekara kusan 70 da wani abu suke da mallakan guri, kuma sun wa guri takarda na certificate shekara 13 da wani abu da ya wuce. Kuma bayan haka ana biyan kuɗin ƙasa, ma'ana ground rent, duk shekara ana biya. Ina mai tabbatar maka har yanzu amma biya 2025-2026, ma'ana up to date. So wannan abun mamaki ne ƙwarai da gaske, wani bawan Allah ya taso ya je yana ta'allaka cewa an bashi guri. Ba mu san wannan magana ba, wannan maganan ba daidai ba ne. Muna kira ga mai girma gwamna, gwamna mai adalci ne. Shi idan aka je mai da abu irin wannan, haƙƙin mutane baya wasa da su.
To kan wannan batu filin Inda Ranka ya tuntuɓi a Sheikh Tijjani Bala Ƙala Rawi ta wayar tarho, inda malamin ya aiko mana da dukkanin satifiket na mallakar wannan waje a nasa ɓangare kenan. Har ba ya ce duk wanda bai gamsu da takaddun nasa na mallakar wannan waje ba, to ya garzaya hukumar ƙasa da safayo, tunda dai ita ce za ta iya tantancewa. To wannan kenan. Yanzu kuma sai hukumar Hizba, amma fa ta jihar Kebbi, inda rundunar Hizbar ta kama wasu matasa maza da mata a hotel, ciki kuwa har da wata mata mai 'ya'ya huɗu, wato dai mata aure kenan, wa iyazu billahi. Wakiliyarmu Halima Muhammad Galadima tana da ci gaban labari.
Hukumar Hisba ta jihar Kebbi ta kama maza biyu da mata biyu a wasu hotel bisa zargin su da aikata baɗala, ciki har da wata matar aure mai yara huɗu da take zaune a birnin Kebbi. Shugaban hukumar, Malam Surajo Usman, ne ya bayyana hakan cikin hirarsa da manema labarai, inda ya bayyana cewa kamen ya biyo bayan samamen da jami'an hukumar suka kai wasu hotel guda biyu, inda suka cafke mutanen huɗu da ake zargi. Malam Surajo Usman ya kuma ce jami'an hukumar sun gudanar da wasu samame a birnin Kebbi ne da Makera, inda suka kama wasu mutane daban, sannan suka haɗa yara biyu da iyayensu, tare da mayar da wata mata mai matsalar ƙwaƙwalwa daga Zuru ga iyalanta bayan shekaru 3 da ɓacewarta.
To an gaida Galadima, Allah ya sanya mu dace. Yanzu kuma sai kotu. Wani mutum da aka kama shi da laifin yin fyaɗe ya gama ɗaurin shekaru 7 a gidan gyaran hali. Tun da fara dai an gurfanar da Isiyaku Hashim, wanda aka fi sani da Baka Cin Haram, bisa kunshin tuhumar yin fyaɗe, kuma tun da farko ya musanta. Lauyan gwamnati ko mai gabatar da ƙara, Barista Sadiya Adamu Aliyu, ta gabatarwa da kotu shaidunta, hakan kuma ya sanya mai shari'a Fatima Adamu ta gamsu da hujjojin masu gabatar da ƙara, ta kuma yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 17. An dai samu wannan mutum da yawan lalata ƙananan yara a unguwar Mariri. To Allah Ubangiji sanya mu dace, sanya mu fi ƙarfin zuciyarmu. Ita ma dai babbar kotun tarayya da ke zamanta a birnin Dutse na jihar Jigawa ta umarci hukumar DSS da ta miƙa jami'inta da ake zargi da cin zarafin Walida Abdullahi ga rundunar 'yan sanda domin dai ci gaba da bincike. Alƙalin kotun, mai shari'a Hassan Dukko, ne ya zartar da wannan hukunci. To a kasance da labaranmu na An Tashi Lafiya domin jin cikakken rahoto game da wannan batu. To wannan kenan. Allah kuma ya sanya mu dace. Daga ƙasar Amurka kuma, wani zakara ne ya ci gaba da rayuwa bayan da aka fille masa kai. Kuma a cewar majiyar, zakaran ya ci gaba da rayuwa a tsawon watanni 18 kafin ya mutu. Wakiliyarmu Amina Muhammad Lawan tana da ci gaban labari.
A cewar Guinness World Record, Mike har yanzu yana iya tsayuwa a kan sandar tsuntsaye, yana tafiya cikin rawar jiki, har ma yana ƙoƙarin yin cara, sai dai sautin baya fita sosai. Olsen yana ciyar da zakaran ta hanyar amfani da ƙaramin bututu, daga baya kuma ya riƙa zagayawa wuraren shaƙatawa inda Mike ya riƙa kawo masa dubban daloli a kowane wata saboda nuna shin da yake. Mike ya rayu tsawon watanni 18 bayan sare kansa, daga ƙarshe ya mutu a watan Maris na shekarar 1947 bayan ya shaƙe da majina. Har yanzu dai garin na Fruita yana gudanar da biki mai taken Mike the Headless Chicken Day a duk watan Mayu domin tunawa da wannan labari mai ban mamaki.
To an gaida Amina. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, har yanzu dai filin Inda Ranka na ci gaba da nema wa wasu 'yan uku madara da aka haifa a Kwana Ɗan Gora, wanda mahaifiyarsu ta shigo tana nema musu madara. Da fatan bayan Allah za a taimaka. Sannan kuma filin Inda Ranka yana neman taimako ga Muhammad Muhammad, wanda shi ma yake fama da lalurar kafa, ko mahukunta a asibitin ƙwararru na Murtala suka ce sai an biya kuɗi ₦160,000 domin dai duba kafar tasa, kasancewar yana fama da ita. Fatan bayan Allah za a taimaka. Baki ɗaya kuma abin da ya sawaka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Amina Abdu Baka Noma, Halima Muhammad Galadima ita sarrafa na'ura don sa da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdullah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.